Na ji daɗi yadda Allah Ta'ala sa ni aka sa an wakilci wannan gagarumin taro. Malam Dawo Salisu Ango Rinaye ya turo na in wakilce shi. Saboda haka muna fatar Ubangiji Allah ya sa waɗanda suka samu wannan baiwa ta wannan karatun Alƙur'ani, Ubangiji Allah ya sa wannan karatun Alƙur'ani ya zama ceto gare su, ga iyayensu da malamansu da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Kuma Allah Ubangiji ya ba su ikon yin aiki da wannan karatu da suka yi. Iyaye sai a zaburo, kamar yadda malam ya wuce bai bayani, ya ce a riƙa kulawa da malamai waɗanda ke koyar da 'ya'yanmu karatu. To lillahi wa rasulihi, ya kamata duk ɗan abin da aka san ana badawa na kyautatawa dan malaman su samu natsuwa da kwanciyar hankali su koyar da 'ya'yanmu karatu. To Ubangiji Allah ya ba da ikon kulawa da kan haka. Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Da fatan dukkan shehunanmu da suka zo wannan taro lafiya, Allah Ta'ala mai da kowa gidan shi lafiya.
Sai dai mu yi godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin duk wanda Allah ya ba ma dama ta haihuwar ɗa, to Allah ya ba shi wata hanya ce ta shiga aljanna direct. Wanda duk ya ilimantar da ɗan shi, ya tarbiyyantar da shi, ga malamai nan, bai kamata in yi katsalan nan ba, amma dai Allah kaɗai ya san iya ladar da za ka samu. Saboda haka mun ji duk ƙorafe-ƙorafen da ita wannan makaranta take da shi, tun daga wurin zama da kuma azuzuwa da kayan aiki, duka mun ji ƙorafe-ƙorafen da aka yi. To amma dai alhamdulillahi, ko babu komi, ita wannan makaranta makaranta ce mai tarihi. Ina ga zuwa na kusan na uku kenan wajen yaye ɗalibai na wannan makaranta. Baƙi daga ko'ina suna zuwa, suna ganin irin ƙoƙarin da malaman wannan makaranta suke yi. To insha Allahu ƙaramar hukuma za ta yi bakin iyayenta wajen ganin ta sa hannu wajen samar da matsuguni na karatu a wannan makarantar insha Allahu. Baya ga wannan, mai girma chairman ya ce in isar da saƙon shi gurin su malaman wannan makaranta da baƙin da suka zo a wannan wuri da kuma ɗaliban na fatan alkhairi da kuma godiya da kuma neman su ƙara jajircewa wajen karantar da karatun Alƙur'ani da sauran littattafai da kuma sanya ma yaran da ke tasowa soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk yaron da aka dasa ma soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to insha Allahu ba zai tashi da ɗabi'a ta Allah wadai ba, ba zai tashi da ɗabi'a ta Allah wadai ba. Zai tashi da tarbiyya, zai tashi da ɗa'a, zai tashi da girmama na gaban shi. To saboda haka muna yin kira gare ku, kamar da mai girma shugaban ƙaramar hukuma ya faɗa, a jajirce wajen cusa ma yaran nan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abin tsaraba mu a wannan wurin. Saboda ka yanzu dama gabatar da halifa ne za ni. Yanzu insha Allah Tabaraka wa ta'ala, halifa fadal mashkur.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi rantsuwa yace wallahi za ku zama masu koyi da ɗabi'u da al'adun mutanen da suka gabace ku, wato kai da kai, kwabo da kwabo. Wato ana malamai suna kwatanta yadda mutane za su zama suna yin irin abin da mutanen da jahiliya suka yi, suna cewa da wani fayif aka yi inda ake turo ruwa, a ce mutane suna zuwa su shiga su fita, wanda jahilai suka riƙa yi a zamanin jahiliya. To a yanzu ma a zamanin musulunci sai mutane sun aikata irin wannan abubuwa. Don haka duk irin abin da ake taɓargazar da aka aikata zamanin jahiliya, yanzu ma ana aikata ta, ko ma a ce ana aikata fiye da abin da ake aikatawa a zamanin jahiliya. To saboda haka abin da zai baka mamaki shine har yanzu iyaye suna wofantar da baiwar da Allah ya musu ta haihuwa. Idan ma Allah ya baka ɗa, to abin mamaki shine gashi kana so a yi maka albishir an haifan maka ɗa namiji, amma kuma ba za ka kula da tarbiyyarsa ba, ba za ka sa shi a makaranta ba, ba za ka Kai sana'a ma ba za ka koya mai ba. Yanzu halin da ake ciki shine wa'yansu iyaye ma tsoron 'ya'yansu suke ji. Kana jin tsoron kai wa ɗanka magana, ɗan da ka haifa baka isa ka mai tsawa ka ce ya bar abu ba. Yanzu ma iyaye rarrashin 'ya'ya suke yi su gaya musu me suke so su yi musu. 'Ya'ya so suke yi, iyaye so suke su ji ma me ɗansu yake so su yi mai. Don haka ko ya je makaranta ko kai ya je makaranta inda zai samu tarbiyya, ba abin da ya dame ka. Sai ka ga ɗa ya zama ƙato a cikin gida, ya isa ya je ya taimaka wa ubansa wajen nemo abinci, amma yana kwance a ɗakin shi na soron gida. Sai an gama abincin safe da na rana da na dare a zuba mashi ya ci. Idan ma aka yi abincin da ba wanda yake so ba, to yana iya zuwa ya tsare mahaifiyarsa ya ce don me yasa aka dafa mishi abinci iri kaza, abu kaza za a bashi, kuma iyaye su ɗauka su bashi saboda ana jin tsoron shi. Ga abubuwan da suke faruwa yanzu, ka ji an ce ɗa ya je ya samu uban shi ya yi mishi dukan tsiya, ko a ce ɗa ya je ya halaka ubansa ko ya halaka uwarsa. To duka irin waɗannan abubuwa abubuwa ne na ban mamaki, yadda al'amurra suke jujjuyawa suna rikiɗa daga fari su koma baƙi, su koma yellow, su koma kore, su koma blue, amma duk akan rashin wato ba daidai ba. Saboda haka iyaye yanzu ba sa kula da tarbiyyar 'ya'yansu maza. 'Ya'yayenku maza kuna kallon su da safe ba su da wani aikin yi illa su sanya jesi a tafi filin bal. Idan an dawo an ci abinci, a ɗauki jesi a koma filin bal. Idan an dawo an ci abincin rana da la'asar, a ɗauki jesi a koma filin bal. Kai in dare ya yi ma, an ci abinci a ɗauki jesi a koma filin bal. Saboda lalacewa ma akwai masu yin ta asuba. Daga ƙarfe 5, 4, 5, 6, 7 za a je a raba a yi bal. Ba ka da komai, ba ka da wani aiki in ba bal ba. Karatun ma ko da na bokon ne ma baka damu da shi ba.
ثابتا ودوام على ذلك وخاتمة السعادة بحرمة النبي صلى الله عليه وسلم. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu na Alƙur'ani da na ilimi da ƴan uwanmu da danginmu mazansu da matansu. Allah ka jaddada rahama a gare su. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Allah ka ba mu khatimatu sa'ada. Allah ka ba mu cikawa da imani. Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyar mu, Allah ya ƙara mana lafiya. Ƙasar nan tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Abubuwan da ke damun mu a cikin ƙasar mu, Allah Ubangiji ka mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu baki ɗaya. Yanayi da muke ciki na ƙuncin rayuwa, Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu. Allah ka kawo mana luɗufi a cikin rayuwarmu.